Ƙissar wani mahaukaci mai wa'azi. An yi wani mahaukaci a zamanin shugaban musulmi Harun al-Rashid Abu Jafar ibn Mansur, khalifa a zamanin daular musulunci na daular al-Abbasi. Wannan mahaukaci sunansa Bahalu. Wata rana mahaukaci Bahalu ya tafi bayan gari sai ya zauna akan wani kabari. A daidai wannan lokaci, Sarki Harun al-Rashid ya fito tare da masu yi masa hidima, tare da bashi karo. A wannan lokaci sai Sarki Harun al-Rashid ya tadda Bahalu akan wannan kabari. Sai Sarki Harun al-Rashid ya ce ma Bahalu, ya kai wannan mahaukaci, mai ya kai ka hawa kan wannan kabari? Wai kai yaushe za ka yi hankali ne? A yayin da wannan mahaukaci Bahal ya ji wannan kalami na Sarki Harun al-Rashid, sai wannan mahaukaci ya yi maza ya sauka akan wannan kabari, sannan ya fuskanci wata itaciya da gudu cikin sauri da azama. Wannan mahaukaci ya dane kan wannan itaciya, ya tsaya a tsaye, sannan ya yi magana cikin murya mafi ƙarfi da ɗaukaka. Yana cewa, ya kai Sarki Harun, wai yaushe ne kam za ka yi hankali? Lallai wannan kalami, in ba dan an san Bahalu mahaukaci ne ba, tabbas a wannan lokaci sai dai wani ba shi ba. Ko kuma ya fuskanci hukunci mai tsananin gaske. Saboda a wannan zamani babu wani mai yin motsi har idan Sarki Harun yana wucewa. Ko da jin haka sai Sarki Harun ya zaburi dokinsa. Sannan ya fuskanci wannan itaciya da gudu ya kusance ta, da Bahalu ke bisa kanta. Sai Sarki Harun ya ɗaga kansa da siffa irin ta ado da sarauta. Ya kalli Bahalu bisa kan wannan itaciya, sannan ya ce masa, yanzu ni ne mahaukaci ya kai Bahalu, ko kai ne mahaukaci, kai da na tadda kai bisa kan kabari? Sai Bahalu ya ce masa, a'a Sarki Harun, ai ni ina da hankali. Sai Sarki Harun ya ce ma Bahalu, ai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. A yayin da Sarki Harun ya faɗi wannan kalami, nan take sai Bahalu ya nuna yatsansa bisa gine-ginen fadar Sarki Harun ar-Rashid, wanda gine-gine ne na alfarma, ga su da kyau kuma sun gawurta. Sai Bahalu ya ce, ya kai Sarki Harun ar-Rashid, ni na san cewa waɗancan duk masu ƙarewa ne, amma wannan ƙabarin shi ne tabbas, shi yasa nake raya shi kuma na dawo na tare wajen shi. Kai ko sai ka ruguza naka ƙabarin.
Kana ta gine-ginen benaye a duniya bayan ka san cewa wata rana tabbas za ka koma gare shi, kuma nan ne gidanka na dindindin, ko kana so ko ba ka so. Shi yasa ba ka zuwa inda yake, saboda ka riga da ka rusa naka. Mahaukaci Bahalu ya ci gaba da cewa, to yanzu da ni da kai waye mahaukaci a cikinmu? Da jin haka sai Harun ya yi kuka matuƙa har hayyacinsa ya nemi fita. Gemunsa duk ya jiƙe cike da hawaye. Sai Sarki Harun ya kalli Bahalu a sama bisa kan bishiya. Sai ya ce masa, wallahi kai gaskiya. Sannan ya ƙara da cewa, to don Allah ka ƙara yi mini wani wa'azi ya kai Bahalu. Sai Bahalu ya ce, ai littafin Allah Alƙur'ani mai girma ya ishe ka wa'azi ya kai Amirul Mu'minin. Ar-Rashid yana jin haka sai ya faɗi ƙasa cikin tsoron Allah. Sannan ya ce ma Bahalu, shin kana da wata buƙata da kake so na yi maka? Ko mai ce faɗe ta, ni kuma na yi maka alkawari zan yi maka. A yayin da Bahalu ya ji wannan bayani na shugaba Harun ar-Rashid, sai Bahalu ya ce, tabbas lallai ina da bukatu kuwa guda uku da nake so ka biya mini. Ya kai Bahalu, faɗe su, ni kuma na yi maka alkawari zan cika maka burinka. Sai Bahalu ya ce, na ɗaya, ina so ka ƙara min yawan shekaruna a duniya. Na biyu ya ce, ka kare ni daga farmaki na mala'ikan mutuwa. Na uku ya ce, ka tsare ni daga shiga wuta sannan ka sani a aljanna. Da jin haka sai Sarki Harun ya ce, wallahi ba zan iya ba. Kai Bahalu, ba ma kai ba, ni karan kaina ba zan iya tseratar da kaina daga waɗannan abubuwa da ka ambata ba. Da kanka sai abin da Allah ya yarda, saboda haka ni ba ni da wata buƙata a wajenka. Abin kiyayewa shine kada neman duniya ya shagaltar da kai, ya sa ka manta da lahira. Ya kai bawan Allah, ka tuna duniya ba matabbata ba ce. Ka riƙe Allah, ka bauta mishi domin ka sami babban rabo ranar gobe kiyama. Allah ya ƙara mana imani, ya tabbatar da dugaduganmu akan tafarkin addinin Musulunci. Allah ya ƙara mana ƙauna da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta ku danna mana like idan ku ji daɗin wannan tarihi, kuma kada ku manta ku danna mana subscribe.